Masu kallo, kun ga irin kalan motsa jikin da ya kamata masu shan wannan taba sigari su rinƙa yi. Yanzu za mu gangara kuma mu ga wani irin kala abinci ya kamata su rinƙa ci.
Mu a kimiyyar ilimin sanin abinciccika da kuma amfaninsu ga lafiyar jiki, muna cewa akwai good diet, akwai kuma bad diet. Ma'ana, me na ce good diet? Duk wani abu da kake ci ko kake sha ko kake shaƙa, shi ma sunansa diet. So a nan gurin iskar da muke shaƙa ta zama diet, ruwan da muke sha shi ma diet ne. Haka duk wani abu da muke iya kaiwa bakinmu, ko da shisha ne ko sholisho ko kuma wiwi ko sigari, duka su ma wa'annan diet ne. So amma ya danganta, wa'annan kun ga sun shiga rukunin da ake cewa bad diet. To shi kuma abin da ake ce ma good diet shine yanayin abincin da muke ci yau da kullum, irin wanda muke ci maka, irin nama ne, kifi, ruwa da dai sauransu. Wannan su ake ce masa good diet. Shi ma idan ka ci daidai da yanda lafiyar jikinka ya kamata a ce ta kasance. Wannan bad diet da yake mafi yawanci ɗabi'a ce, wasu kuma jarabta ne kawai, mutum ya fara sau ɗaya ya fara jin kamar daɗinsa, sai ya kasance bai farga ba, ya tsinci kansa yana ta sha, yana ta sha, yana ta sha. So gaskiya a ilimin kimiyyar abinci, wannan abin da mutum yake sha ko yake shaƙa ko kuma yake shafawa, wanda yake shiga ta cikin ƙofofin hancinsa ko bakinsa ko kuma fatarsa, suna da matuƙar haɗari ga lafiyarsa, ta yanda sukan jirkita wannan good diet ɗin da ka ci, jiki ma ya kasa karɓarsa ya amfani da shi, sai su ta haifar da wani abu da ake ce masa dunkule-dunkule zan ce, ko free radicals da Turanci, ko a kimiyyar sa muna ce masa free radicals. Kuma a fassara ta Hausa muka ce free radicals, kamar wani abu ne wanda jiki ya kasa amfani da shi, sai ya je ya rinka taruwa, ya rinka taruwa, ya rinka taruwa, har ya haifar da matsala, ta yanda idan matsalar ta sha ƙarfinsa sai ya haɗu ya zama abin da ake ce ma ciwon daji, ma'ana kansa kenan a dunkule. So wannan ɗabi'a ta cin abinci mara kyau ko shan abin sha mara kyau ko abin shaƙa mara kyau, gaskiyar lamari tana matuƙar ta'azzara gangar jiki. Hasali takan hana sassa ko kuma organs na jiki su aikin da ya kamata a ce sun kasance suna yi. So wannan abinci ne zai taimaka mana wajen daƙile ɓarnar da wannan abinci, ɗabi'a ta abin sha ko kuma abinci mara kyau wanda jama'a suka kasance wasu daga cikin al'umma suke ɗabi'ansa, shine duk abincin da zaka ci, ka tabbatar cewan wannan abincin ya tattara dukkan sinadaran da jikinka yake da buƙata. Misali, kada mu ce kullum ya ce kullum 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 zai ta cin taliyan 'yan yara ko ya ta cin bread da safe da rana da dare, ko kullum mutum ya ta cin shinkafa da safe. In mutum yana wannan kuma yana da waccan ɗabi'ar ta shaye-shaye, ma'ana ko abin shaƙa ko wannan shisha ko sigari ko tabar wiwi, so gaskiyar lamari zai wayi gari garkuwar jikinsa za ta yi rauni, ta yadda kowane irin ciwo ne zai iya kamuwa da shi. Irin wannan COVID-19 za ta yi saurin samunsa, asma za ta iya samunsa, ciwon huhu ko kansar huhu duk za su iya saurin samunsa. To ya za a yi mu magance wannan matsalan da shan abin sha mara kyau ko mara inganci ga lafiyar jikinmu yakan iya barazanan bayarwa? Shine ta hanyar kula da tsaftar abin da mutum yake ci. Za ka ga ko da ka ci abin da jikinka yake da buƙata, in baka kula da tsaftarsa ba, tun daga gurin da aka noma shi, tun daga gurin da aka ajiye shi, tun daga gurin da aka zo za a sarrafa shi in a kamfani ne, tun daga bayan an sarrafa shi da ma yanda aka yi aka sarrafa shi da sinadaran da aka sa wajen sarrafa shi ɗin, dukansu abubuwan lura ne kafin mutum ya zo har ga inda zai kai bakinsa. Akwai abin da yake matuƙar taimakawa wajen gyara huhu ɗin, hanyoyin iska ɗin da mutum yake iya shaƙa, ko kuma ko da wannan barazanar da abin shan yakan iya bayarwa ta ya zo ya haifar da abin da na ambata a baya, shi wannan free radicals, wanda a ƙarshe kan iya zama a daji ko kansa. So bincike ya nuna yin amfani da wasu sinadarai na vitamin B complex Ma'ana ana ce musu kamar thiamine, niacin, riboflavin, cobalamin, folate da dai sauransu. Ma'ana rukunin vitamin ne wanda suke narkewa a ruwa. Nau'in ba na ɗaya, na biyu, na uku, na biyar, na shida, na 9 da ma na 12. Duka bincike ya nuna cewa suna taimakawa wajen gyarawa, su tace hanyoyin da ƙofa da iska suke shiga.
To masu kallo, daga nan wajen masu abinci Lafiya Jari take naɗa tabarmar shirin nata na yau. A madadin babban likita, wato Farfesa Isa Sa'id Abubakar, da mataimakan lafiya wanda suka taimaka, da ni nawa mataimakan da suka taimaka mini wannan aiki ya zo gare ku. Ni Jamila Ali Abubakar nake cewa kasance don ganin wani sabon shiri insha Allah.